Aminu Ibrahim Daurawa, kai wa Allah, kai wa Annabi, wancan murabus da kai, muna roƙon alfarma da ka jingine shi gefe ɗaya, ka kalli al'ummar jihar Kano.
Hisba. Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayan Allah.
A ɗauko ɗan Hizba in rungumo mace in jefa ta cikin wannan, shine abin da mai girma gwamna ya ce a daraja su, a kori baɗala cikin sirri. Mace in ba muharramar ka bace ba inda aka ce ka kamo ta ka rungumo ta ka jefa ta cikin Hilux, wannan shine ba daidai ba. Mune wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi da sallama irin ta addinin musulunci, wassalamu alaikum. Batun abin da ya kawo ni wannan tasha ko kafa shine jan hankali da al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya zo ne da zimmar ciyar da al'ummar jihar Kano da ma jihar gabaki ɗaya gaba. Abubuwan da suke faruwa a yanzu, Malam Aminu Ibrahim Daurawa malami ne na addinin Musulunci kuma shugaban kwamandan Hizba. A matsayinmu na matsakaitan dattawa ba mu yarda ba, ba mu lamunta da abin da ya faɗa ba, kuma mu ne masa fatan alkhairi. Duk abin da Malam Aminu Daura ya faɗa mun gode, mun ji daɗi, ya karrama mu, ya karrama mai girma gwamna, amma murabus ɗinsa ba mu yarda ba. Ina da gudunmuwar da masoyi ne ga mai girma gwamnan jihar Kano, masoyi ne ga mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A matsayinmu na matsakaitan dattawa, dattawan jihar Kano sun ce ba su yarda da murabus ɗin da yi ba, kuma wa'incan wa'inda suke ta angiza abubuwan ba su yi wa maganan mai girma gwamna adalci ba. A'a, muna so mu kakkaɓa baɗala ne a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna da mai girma kwamanda Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Mai girma Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ka tuna da soyayyar da 'yan Kwankwasiya suka baka, ka tuna da girmamawa da darajawa da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya baka, ka kuma tuna da irin cin zarafi da tsohuwar gwamnati ta Ganduje ta yi maka. Ba irin abin da su Ali Baba ba su faɗa a kanka ba, ba kuma irin raddi da ba su yi maka ba. Irin waɗannan malaman marasa kunya su Dr. Malam Bakari yake kowa da irin su Tirayim, ba abin da ba su faɗa a kanka ba. Amma waɗannan mu kuma soyayya muka baka da irin gudunmuwar da zaka ba addinin Allah, addinin Musulunci, kariya da daraja da ɗaukaka da mutuntaka a jihar Kano, da kariyar da zaka ba wa jihar Kano fannin addinin Musulunci. Don haka Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kai wa Allah, kai wa Annabi, wancan murabus da kai, muna roƙon alfarma da ka jingine shi gefe ɗaya, ka kalli al'ummar jihar Kano, ka kalli huɗuba da malamai irin su da Abdallah Gadon Kaya da suka yi irin ci gaban da zaka kawo wa jihar Kano da korar da kakkaɓa baɗala. Kar ka lura, ka ɗora hankalinka ga wayancan mutanen wayanda suka kashe jihar Kano, suka kashe addinin Musulunci. A baya tsohuwar gwamnati Ganduje akwai matar da ta yi ɓatanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam a kasuwar Ƙofar Wambai, aka samu rigima har ta rasa ranta. Wannan yaron da yi mata abin har yanzu ina nan a Kurmawa ina tsare. Wannan kuma magana ake ta ya za a yi a kakkaba baɗala da wancan da Ganduje ya ɗauki safansari da kuɗin mu jihar Kano, Ganduje ibiya diyar kuɗin wannan matar da aka kashe ta saboda ta yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma magana muke yi, mai girma gwamna ya ce a rinƙa yin abin cikin musulama, kar a sami tauyaya, ma'ana a ɗauko ɗan Hizba in rungumo mace in jefa ta cikin wannan, shine abin da mai girma gwamna ya ce a daraja su, a kori baɗala cikin sirri, ba sai ka bayyana cewar ka ɗauko wannan ka jefa ba. Mai girma gwamna ba magana yake akan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba, ina magana ne akan waɗannan yaran da suka rungumo mata suna jefa cikin Hilux. Ba daidai ba ne wannan a addinance, ka ci zarafin wannan, kuma har ila yawmul qiyamati wannan abin ina nan a kafafen sada zumunta na zamani. Kaga ashe kuwa idan aka yi abin aka zo aka tattaro su cikin hikima, aka kawo su ofis, aka yi musu nasiha, wataƙila za su iya denawa. To kaga kuwa ashe nasiha da mai girma gwamna alheri ce, domin zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya tadda ana wata baɗala, itare hanyar, shi ya gani amma ya tare hanyar domin kada wa'yansu su zo su gani su yaɗa. Kaga ashe hana yaɗa baɗalan ma wani abu ne mai kyau mai muhimmanci. A taƙaice Ina nufin Malam Aminu Daurawa, ka yi haƙuri ka dawo ka ci gaba da kakkaɓe mana waɗannan baɗalin. A nan fa a jihar Kano tsohuwar gwamnati ta datsi masallacin Idi na waje na fage ta sayar. Yanzu a jikin masallacin Idi waje ne fa na addinin Musulunci, amma wayannan fitinannun mutanen. To kaga ashe kuwa sai ku fito da abin alheri da gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru ta fito da shi, ta bujiro da shi. Wannan badala da muka kakkaɓe a jihar Kano an samu nasara. Wayancan masallatai da makarantu da duk mai girma gwamna ya dawo da su hannun talakawa. Amma waje ɗaya da aka samu wannan abin shine za ku zo kuna yayyaɗa wai har ba ɗan agundi, saboda rashin kunya da rashin mutunci wasu yake fitowa yana cewa kaza kaza, yana sa wayannan bidiyoyin. To mu ba mun yi wannan abu ne ko kunce mai girma gwamna ba yayi ne dan ya ci zarafin Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba, yayi ne domin ƙananan 'yan hizba su gane aikin, su gane muhimmanci mace in ba muharramar ka bace ba inda aka ce ka kamo ta ka rungumo ta ka jefa ta cikin hilot. Wannan shine ba daidai ba. Amma Malam Aminu Ibrahim Daurawa daidai yake aikin sa. Gwamnan jihar Kano ya gamsu da abin da Malam Aminu Daura yake, makarraban gwamna sun gamsu da abin da Malam Ibrahim Daurawa yake. Wayannan fitinannun wayanda ba sa son ci gaba a nan jihar Kano lokacin da suka yi mulki ba abin da suka yi sai yaɗa fasadi da aika-aika a jihar Kano. Mu kuma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusufa ya zo a takaitaccen lokaci ya yaye wannan baɗala da suka zo suka yi a baya. Kuma alhamdulillahi Malam Aminu Ibrahim Daurawa za mu ci gaba da aiki da kai har ila.